Allah yau za mu tashi a mai ja mana karatu Alkur'ani mai girma shine Alaramma Al-Abdullahi Yakubu, mai mana fassara shine Sayyidi Malam Aliyu Yakubu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. A yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Mun dawo kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda za mu tashi Suratul Baqara. Suratul Baqara ce madaniyatun wa hiya 285 aya. Wato wannan sura madaniya ce, an saukar da ita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana garin Madina. Tana da aya 285 a ruwayar da muke karantawa ta a Warshu an-Nafi, amma a sauran ruwayat kaman wato Hafs ya kai 286 kenan, saboda alif lam mim ɗin nan aya ne, mu kuma wajen mu waƙafi ne. Da wannan sura ta kasance ita ce surar da ta fara sauka a garin Madina wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai dai an ce akwai ayoyin da ya kasance wato Annabi sallallahu alaihi wasallama baya cikin garin Madina aka saukar da su, kamar wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aka ce wannan aya an saukar da ita, ita ce ƙarshen abin da aka saukar na Alƙur'ani. Sannan kuma da ayoyin riba da suke magana kan cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Da waɗannan ayatun su ma an ce an saukar da su Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjatul wada, lokacin aikin hajjin a bankwana Amina aka saukar da waɗannan ayoyi. To su ne kawai ake ganin ba za a ce an saukar da su a garin Madina ba, amma duka sauran ayoyinta a garin Madina aka saukar da su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ita ta ƙunshi dukkan karatun da za a karanta a cikin abin da aka faɗa cikin Fatihan nan, to yanzu shine za a dawo da shi cikin Baƙara a sake warware shi, sannan kuma sauran surori kuma za su ɗauka daga Baƙara ne. Duk abin da za a ɗauka daga cikin Baƙaran za a ɗauka a yi kuma sauran surorin da shi. To ya kasance sai na Umar radiyallahu anhu ya yi shekara 12 yana karatu wannan sura.
yana neman haddace ta. Sai dai shekara 12 yana karanta suratul Baqara. Da haka tukunna ya iya ta, ya fahimce ta. Karatu ba iya karantawa na hadda ba, hadda tare tafiya da fahimtar ma'anar abin da kowace aya ta ɗauka da hukuncinta da duka. Sai dai shekara 12 yana yi kafin ya haddace suratul Baqara. Sannan ɗansa Abdullahi bin Umar shi ma sai dai shekara 8 yana ƙoƙari ya za a yi ya iya karanta suratul Baqara. Sannan wannan sura tana da fada'il da yawa, wato tana da falala da yawan gaske. Ya kasance an yi ruwayan hadisi wanda Imam Muslim ya kawo hadisin daga Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iqra'u suratul Baqara fa inna akdhaha barka wa tarkuha hasara wa la yastati'uha al-baqala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta suratul Baqara fa inna akdhaha barka, riko da ita albarka ne. Idan mutum ya riƙe suratul Baqara to ya riko da abu mai albarka. Wa tarkuha hasara, wanda ya barta to shikenan yayi hasara kenan, zai rasa abubuwa masu amfani da yawa idan ya barta bai riko da ita ba. Sannan wala yastati'uha al-batala, wato masu sihiri ba su da iko da ita. Ma'anarta idan kana kan suratul Baqara duk wani mai sihiri in yayi sihiri ma ba zai iya tasiri a kanka ba. Sannan kuma sai Nabi Hurairah ya ruwaci hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taj'alu buyutakum maqabir faqra'u suratul Baqara fa inna ash-shaytana yanfiru min baiti alladhi taqra'u fihi suratul Baqara. Sai Nabi Hurairah ya rawaito daga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kar ku sanya gidajenku su zama kaburbura, sannan ku karanta suratul Baqara a cikin waɗannan gidajen naku, saboda shaidan ba yana guduwa yana barin gidan da ake karanta suratul Baqara. Da saboda haka suratul Baqara sura ce mai muhimmanci wanda ake so mutum ya karanta ko yana karantawa saboda ya samu albarkarta. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah tabaaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da alif lam mim. Alif lam mim, malamai suka ce ma'anarsa shine Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san ma'anar wannan kalmomin da yake faɗi, waɗannan harufa da aka buɗe wannan sura da su na alifun da lam da mim. Amma ya kasance Abdullahi bin Abbasin da wasu daga cikin malamai suna shiga cikin waɗannan harufa su faɗi ma'anoninsu, suna shiga cikin waɗannan harufa su faɗi ma'anarsu. Ya kasance su wato Laraba wannan Alƙur'anin nan daman balarabe ne, tunda Ƙur'ani balarabe ne to suna jin larabci, duk abin da aka faɗa suna ji. Sai aka kawo waɗannan harufa saboda a musu tahaddi da su. Gashi to me ake nufi da waɗannan kuma? Kaga inda suna gane abin da ake faɗa, to yanzu ga wani abu kuma, alif lam mim, me ake nufi da shi? Wato waɗannan wasu malamai suka ce waɗannan harufan su ne Allah ya ɗauka ya yi amfani da su ya kawo ƙur'anin nan, da su ake karanta ƙur'ani, harufan wato huruful hijaiyya ɗin nan da muka sani. To kuma kafiran Makka da kuke jin cewar kun kayi, kuma ku ɗauki waɗannan harufan ku haɗo Alƙur'ani irin naku ya zama irin wannan, ya zama irin wannan in za ku yi. Qul lan in jitama'atil jinnu wal insu ala an yatu bimisli hadha alqur'ani la yatuna bimislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ya ce to gashi in za ku mutanenku da aljanunku ku yi haɗu ku ce sai kun kawo irin alƙur'anin nan, to ba za ku iya ba. Ko kun nemi taimakon junanku ku yi ƙoƙarin kawo irin alƙur'ani, ba za ku iya kawo ba. Ga harufan ma an gaya muku, kuma ku ɗauka ku yi in kun isa.
Abdullahi dan Abbas ya ce waɗannan harufa shi da yake shiga cikin su kenan, amma kamar yadda aka sani, kamar wato Amiru Sha'abi da Sufyanu Thauri, su a wajensu suka ce waɗannan harufa su ne sirrun min kitabillah, wani sirri ne daga cikin littafin Allah. Suka ce kowane littafin da Allah ya saukar akwai asrar a cikinsa. To asrar ɗin da suke cikin Alƙur'ani su ne irin waɗannan huruf ɗin da ake buɗe surori da su. Waɗannan harufa da ake buɗe surori da su, su ne wato sirrin da yake ciki. Amma imani za a yi da su, ba za a yi ƙoƙarin cewa a gane me ma'anarsu ba. Amma Abdullahi dan Abbasin ya shiga ciki, ya ce aka ce alif lam mim, alifun ɗin nan yana ishara zuwa ga sunan Allahu, lamun ɗin nan yana ishara zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, sannan mimun ɗin nan yana ishara zuwa ga farkon sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace to waɗannan su ne a ma'anar da ya fitar a ciki. To sai malamai suka ce idan aka ce alif yana ishara zuwa ga sunan Allahu, lamun yana ishara zuwa ƙarshen sunan Jibrilu, shine kace Jibrilu ƙarshen sa ai lamun ne. Sannan mimun kuma yana ishara zuwa ga farkon sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To me yasa aka kawo harafin ƙarshe na sunan Jibrilu ba kawo harafin farko na sunan Jibrilu ba? Ba ce alif jim mim ba, ba ce alif jim mim ba, sai aka ce alif la mim. Aka ce dalili shine lalle an san mala'ika Jibrilu shi yake saukar da Alƙur'ani wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yake kawo masa. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Lalle mala'ika Jibrilu shi ke sauke Alƙur'ani wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Kaga ana nuna cewa a shi mala'ika Jibril shi yake kawo Alqur'ani wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma sai aka kawo ƙarshen sunansa. Kuma dama Allah ya faɗa, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓen manzanni a cikin mala'iku da cikin mutane. To me yasa aka kawo ƙarshen sunan Jibril ɗin nan, aka kawo lamun na ƙarshen sunansa, ba a kawo jimun na farkon sunansa ba? Saboda idan Jibrilu ya zo ya faɗi Alƙur'ani wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a wani wajen, sai ana gaya, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana, Allah yana faɗa masa cewa wa innaka latulaqqal qur'an min ladun hakimin alim. Ya Rasulullah, kana karɓan wannan alqur'anin ne daga wajen Allah wanda yake gwani ma'abocin hikima. Wato babu maganar Jibrilu yanzu, babu wasuɗa. Shi yasa in Jibrilu wani lokaci ya zo ta Annabi sallallahu alaihi wasallama alif lam mim, ko ya ce masa kaf ha ya ayin sad, ko ya ce masa ha mim, ko ya ce masa ha mim ayin sin qaf, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa arabtu, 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 na sani, na sani, na sani. Baya buƙatar ya masa bayani, saboda wani lokaci saƙon yana zuwa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da wasiɗan Jibrilu ba. Saboda haka shi yasa sai a kawo ƙarshen sunansa, ba za a kawo farkon sunansa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li waqtun ma Allahi la yasi'uni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, ba wani mala'ika dan kusanci ko wani annabi dan annabtaka dan banzanci da ya san me nake ci tsakanina da Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ma'ana dai in aka ce alif lam mim, idan an shiga Bayanin da Abdullahi ɗan Abbas yayi shine farkon sunan wato Allahu, alif din yana nuni zuwa ga farkon sunan Allahu, lamun yana nuni zuwa ƙarshen sunan Jibrilu, mimun yana nuni zuwa ga farkon sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu shakka cikinsa. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu shakka cikinsa. Malamai suka ce kamar a Ibn Jarir tabari da Suddi da Ibn Kathir ma ya kawo cewa wannan da aka ce zalikal kitabu, zalikal kitabu, wannan littafi, suka ce ma'anar wannan zalika, in an ce zalikan nan yana nuna abun da yake nesa, abun da yake nesa ba abun da yake kusa ba.
Surutun nawa yana shiga mana, suna surutu yana shiga.
In an ce zalika shine abun da yake nesa ba abun da yake kusa ba. To kuma kaga an ce zalikal kitabu, sai aka ce wannan an maida zalika ta koma haza kenan, hazal kitab, wannan littafi. Bayan kuma yana nuni da abin da yake kusa ne shi littafi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi ya ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ai yana kusa da kai, amma sai ya amfani da zalika. Zalika zalikum hukmullahi yahkumu bainakum, zalikumullahu rabbukum. Kaga kaman wani abu ne wanda yake nesa can, amma kuma abu ne wanda yake kusa. Saboda haka ma'anar zalika wannan ishara ne da yake nuna abin da yake kusa ba wanda yake nesa ba. Shi yasa malamai suka ce ana nufin wannan littafin alqur'ani kenan, zalikal kitab, wannan littafi la raiba fihi, babu shakka a cikinsa, babu kokonto a cikinsa. Da aka ce zalikal kitab la raiba fihi, malaman suka ce wasu suna tsayawa akan la raib, zalikal kitabu la raib, wannan littafin babu shakka, wannan littafi babu shakka, fihi hudan lil muttaqina, a cikinsa akwai shiriya ga masu tsoron Allah. La raiba fihi, wannan littafin babu shakka a cikinsa, hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To malamai suka yi magana cewa me ake nufi da aka ce wato wannan littafin babu shakka a cikinsa. Suka ce daga farko alif lam mim ɗin nan da aka faɗa, wasu malaman suka ce ma'anarsa shine alqur'anin gaba ɗaya. Alif lam mim yana nufin alqur'ani. Wannan alqur'ani sai aka ce zalikal kitab, wannan littafin kuma da yake wajen ku, at-taura da injila ɗin nan da kuke riƙe da ita ku yahudu da nasara, yana gaskata wannan alqur'ani ne, yana gaskata wannan littafin ne, yana gaskata alqur'ani. Saboda kaga idan aka ce alif lam mim yana nufin alqur'ani, da aka ce zalikal kitab, wancan littafin kuma in za a ɗauki zalika a matsayin abin da yake nesa ba wanda yake kusa ba, to wancan littafin ma, wancan littafin naku na attaura ko injila da kuke amfani da shi, shi ma yana gaskata wannan littafin ne na alqur'ani mai girma. La raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, babu kokonto a cikinsa shi littafi, shi alqur'ani mai girma. To nan ma da aka ce la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, ana nufin cewa a Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da shi sai ya ce imani da shi a gaskata a bi shi gaba ɗaya, kar a yi shakka, kar a yi kokonto. Sai ya zama ayoyin da suke ciki, huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun Muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Allah ne ya saukar da Alqur'ani wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi muhkamai wanda na hukunci ne, ga bayanin su a fili, kowa zai gane. Hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Akwai kuma waɗanda su fa jirkitar da kai za su yi, kaman alif lam mim kenan, suna cikin mutashabih, kaman yadda wato Amiru Sha'abi ya faɗa da Sufyan Thauri, suka ce kaga idan aka ce minu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat, kaman waɗannan huruf ɗin da aka buɗe surorin da su kenan, su ne ake nufi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi alqur'ani babu shakka a cikin sa, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Shi alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. To ita wannan shiriya a hannun Allah take. Idan Allah ya ga dama sai ya shiryar da kai, ya baka alqur'anin nan ya zama maka abun shiryuwa, ya zama abun da zaka shiryu da shi, sai ya zama maka abun shiriya shi alqur'ani ne. Wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin, shi alqur'ani kenan. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minina. Ya ku wanda kuka yi imani, wa'azi ya zo muku daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan da waraka da shiriya da rahama ga masu tsoron Allah. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Kaga shi alqur'ani ya zama hudan wa shifa, ya zama shiriya kuma ya zama waraka. Amma ga wane ne? Sai ana aka ce hudan lil muttaqin, shiriya ne amma ga masu tsoron Allah, ba kowa da kowa ba, tunda wa innahu la hasratun alal kafirin. Shi alqur'ani ya zama abin hasara ne ga kafirai waɗanda ba su yi imani da shi sun yarda sun bi shi ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa wa likulli qaumin had, wato ko waɗannan mutane da kake gani Allah yana ba su abin da zai shiryar da su da shi. To babban abin shiriya da Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka shine alqur'ani. Idan Allah ya shiryar da kai sai ya haɗa ka da wannan littafin nasa alqur'ani mai girma. Sai aka ce hudan shiriya ne lil muttaqin, amma ga masu tsoron Allah. Sai aka keɓance masu tsoron Allah da ambato a nan. Aka ce alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Malamai suka ce abin da yasa aka keɓance masu tsoron Allah saboda a girmama su, a kambama su, a nuna matsayinsu ya kai inda ya kai, saboda nan tsoron Allah da suke da shi, shi yasa sai aka keɓance su. Su kuma muttaqun, masu tsoron Allah, Ibn Faris ya ce a lugha idan an ce almuttaqi, mai tsoron Allah, shine wanda ya kasance wanda yake da illatul kalami, wanda bai cika yawan magana ba. A lugha in an ce almuttaqi shine wanda ya kasance yana da ƙarancin yin magana, wanda bai cika surutu haka kawai ya taba nan maganganu ba, yana da ƙarancin yin magana. To rashin maganan nan yana nuna alaman tsoron Allah ne. Tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alheri ko ya shiru. To alaman taqwa, alaman tsoron Allah shine ga baka cika yawan magana ba. Baka cika yawan magana ba ma yana nuna alaman tsoron Allah. Sannan Abu Yazid al-Bastami ya ce al-muttaqi, mai tsoron Allah, shine man qala qala lillahi, wanda idan zai yi magana zai yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, zai yi magana cikin yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba kawai zai yi magana don son zuciyarsa ba ne. In zai yi magana zai yi magana ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa iza amila amila lillah, sannan idan zai yi aiki zai yi aiki saboda Allah. To wannan shine mai tsoron Allah.
Wannan shine mai tsoron Allah. Sannan Sulaimanu Darani ya ce abin da ake nufi da muttaqun, masu tsoron Allah nan, su ne waɗanda ba sa jayayya cikin harkan duniya, sannan duk abin da ya shafi sha'awar duniya bai dame su ba, ba su ɗauki duniya a bakin komai ba. Ya ce waɗannan su ne ake ce musu muttaqun. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hudan lil muttaqin, shi alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi su wane ne muttaquna ɗin nan, da ya ambato dukkan irin aikin da ake so a aikata, sai ya ce waɗanda suka yi wannan aikin su ne muttaquna, kamar yadda za a karanta a gaba. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. To ashe almuttaquna su ne waɗanda suka yi wannan imanin duka, wanda imanin su ya haɗa waɗannan abubuwan da aka lissafa gaba ɗaya, su ne ake kiransu masu tsoron Allah. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alqur'ani zai zama shiriya a gare su, su wato muttaquna ɗin nan kenan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu shakka a cikin sa, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Na'am.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayanin su wane ne al-muttaquna ɗin nan, masu tsoron Allah nan, da ya ce hudan lil muttaqin. Yace su ne allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da abun da ya buya, wa yuqimuna as-salata, sannan suka tsaida sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan daga cikin abin da muka azurta su kuma suka kasance suna ba da shi. To a nan malamai suka ce mana idan an ce allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da abin da ya ɓuya, da abin da ya faku, abin da bai fito fili ba da za a iya ganewa, su ne muttaqin ɗin. Shi gaibu shine abin da ba a sani shi ba, abin da ba wanda ya san shi, shine ake ce masa gaibu. Malamai suka ce idan aka ce gaibu, wasu malamai suka ce ma'anarsa shine zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful kabir. Duk da wani wajen ya ce wa ma kunna ghaibin, ba mu taɓa ɓuya ba. To amma a nan ana nuna cewar baka ga Allah Tabaraka wa ta'ala da zatinsa ba, amma ka yi imani da shi. Wasu malaman suka ce ma'anar gaibu a nan shine wanda ya yi imani da azaban kabari da shiga cikin kabarin da tashin alkiyama, ya yadda da wuta da aljanna da sirati da duk abin da za a yi a filin kiyama duka wannan duk labari aka bashi, baya wurin aka yi ko za a yi sai dai in an je da shi. Amma yanzu an gaya masa sai ya yi imani, ya ce ya yarda, ya ce ya yarda, ya amsa. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya musu kirari waɗanda suka yi imani da gaibun nan. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Waɗanda suka ji tsoron Allah, tsoron Allah ne kawai ya jawo. Suka ji tsoron Allah har a ɓoye ba a bayyane ba. Yanda a zahirin ma abun ya ɓuya musu, amma duk da haka suka yadda, suka yi imani. Shi sa ka ce wanda zai samu aljanna damun shi ne wanda ya yi imani da gaibun nan, abun da ya ɓuya, abun da bai sani ba.
Man kashiyar rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Ko shi ne zai samu aljanna, wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala bil ghaibi, yayi imani da gaibi kenan, allazina yu'minuna bil ghaibi. Man kashiyar rahmana bil ghaibi, ya ji tsoron Allah a cikin abin da ma bai gane nan ba, abin da ya faku ya ɓuya masa nan, ya ce ya yi imani ya sallama. Ko malamai suka ce yuminuna ana nufin cewa suka gaskata, gaskatawa kamar yadda Alkur'ani yake faɗa, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina. Wa ma anta bi mu'minin lana, ba za ka gaskata mu ba, ba za ka gaskata mu ba. To kaga a nan ana nuna cewar a wannan mu'minin lana da aka faɗa ana nufin imani, ana nufin gaskatawa. Da aka ce allazina yu'minuna, wato waɗanda suka gaskata da gaibun nan da ba su ganta ba ma suka yarda da ita. To a nan aka ce sun yi imani, allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da ghaibu, abinda ba su gan shi ba, abinda ba su gani ba. To sai ya zama akwai hadisai kamar hadisin sai na Ubayd bin Jarrah, ya ce ya tambaya ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ai ba waɗanda suka bi mu, mu da muka yi imani da kai, muka yarda da kai, muka sallama maka, muka bi ka, ai babu kamar mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka yi imani da ni, waɗanda suka fi ku, su ne waɗanda suka yi imani da ni wanda ba su ganni ba, wanda ba su ganni ba, littafin kawai suka gani, suka yi imani da shi, suka yarda kuma. Littafin kawai aka gaya musu, suka yi imani da shi, suka yarda. Kamar shi wannan hadisin an kawo shi a ruwayan Mu'adh bin Jabal ma, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sahabban nasa cewa wace halitta ne suka fi ban mamaki cikin imani? Sai suka ce mala'iku. Ya ce mala'iku kan ai suna kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala, suna fadar Allah Tabaraka wa ta'ala, su ai sun ga abun a zahiri gashi nan suna gani, saboda haka su ai ga abun ya zo sun gani. Sai suka ce a annabawa. Ya ce to ai annabawa kan su ga wahayin da Allah yake saukar musu, wannan wahayin ya je ya saka sun yi imani sun karɓa. Sai suka ce to mu sahabbanka. Sai ce to ai kuma sahabbaina kun ganni, kun ga wahayi yana sauka a gare ni, ga mu'jizozi, ga abubuwa a gaban ku aka yi. Sai ce musu waɗanda suka yi imanin nan, allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da dukkan wannan abin da ya riske ku bai riske su ba, dukkan wannan abin da ya same ku bai same su ba, ba su ganni ba, ba su gan ku ba, ba su ga komai ba, amma suka amsa suka yi imani suka miƙa wuya. Waɗannan su ne waɗanda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ku sahabbaina ne, amma masoyana suna nan a baya suna zuwa. Su ne waɗanda mutum in za a ce ya ba da dukiyarsa da rayuwarsa domin ya ganni sau ɗaya, zai miƙa duk abin da yake da shi saboda ya samu gani na. To waɗannan su ne masoyana. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, imanin nan da abin da ya ɓuya, waɗan abin da ba a gan shi ba aka yi imani da shi, waɗannan su ne muttaqin, waɗanda suka yi imani da gaibu. Sannan wa yuqimuna salata, sannan kuma waɗanda suke tsayi da sallah. Kaga bayan sun yi imani da gaibun nan, suka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, suka yadda da Allah, suka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan ba su gansu ba. Sannan ƙara gaskata wannan imanin nasu, sai kuma suka tsayi da sallah. Wannan yana nuna wannan abun da ya ɓuye musu ɗin sun yarda da shi, yarda da shi ɗin ya jawo yanzu kuma suna tsayi da sallah, wa yuqimuna salata, ya jawo suna tsayi da sallah. Tsayi da sallah Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata. Ba musu umarni da komai ba sai dai su yi su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala mukhlisina lahu ad-dina, su tsarkake addinin zuwa gare shi. Kaga yu'minuna bil ghaibin kenan, saboda abin da ya buya ne ai. Sannan wa yuqimu salata, sannan kuma su tsayi da sallah. La in aqamtumus salata wa ataytum zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhu. Kaga su ma banu Isra'ila maganar da ake shine in suka tsayi da sallah. Wa naqimu salata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Ku tsayi da sallah. Kaga mu'minan nan su ne masu tsayi da sallah nan da aka faɗa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in tabu wa aqamu salata fa wa atu zakata fa ikwanukum fid din. Ka gani idan sun yi imani sun tuba sun tsayi da sallah. To saboda haka ashe ba muttaqin ɗin nan su ne waɗanda suke tsayi da sallah, allazina yuqimuna salata, masu tsayi da sallah, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, masu tsayi da sallah. Wannan sallah ita ce babbar abin da take nuna cewar kayi imani da abin da baka gane ba, abin da ya ɓuya maka nan ka yarda da shi, saboda wannan tsayi da sallar da kai. Kuma inna salata tanha anil fashai wal munkar, ita sallah din tana hana wato alfasha da munkari. Kaga sallah tana da magani da yawa. Malamai suka ce idan kana yin sallah Allah zai baka duk abin da kake nema, duk abin da kake nema Allah zai maka shi. Shi yasa wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Ashe idan iyalanka suna tsaye da sallah Allah zai baka arziki, zai baka arziki. Saboda haka waɗanda suka yi imanin nan da gaibu kuma suke tsaye da sallah, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su kuma yunfiqun, suna bayarwa. Ashe arziki dukansa, dukkan abin da za a samu na arziki Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ba da wannan arzikin wa kowa. Wa mimma razaqnahu, da abin da muka azurta su, abin da muka azurta su da shi. Dukkan arziki na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Ya ayyuhan nasu kuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas samawati wal ard. Ko ya ku waɗanda ya ku mutane ku tuna hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum, akwai wani wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba da zai azurta ku? Akwai wanda zai ba ku arziki ba Allah ba? Babu shi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine yake azurtawa, shi ke ba da arziki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ashe ba wani abu a bayan ƙasa, ba wata dabba a bayan ƙasa, mutum ko aljani ko ma menene, ba wanda ya sai azurta ka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mai ba da arziki. To a nan sai aka samu saɓani da mu'tazila da qadariyya. Su sai suke cewa a'a, mutum ne da kansa zai tashi ya nemi arzikin nan, in ya tashi shikenan ya samu arzikinsa. Sannan idan aka ce an azurta shi, an ba shi arziki, to sai dai in dukiya ta halal ne, in dukiya ta halal ya samu, to a nan ne an ba shi arziki. Amma idan ya ci dukiyar haramu ba ta halal ba, to wannan ba arziki ba ne, wannan ba arziki ba ne, kawai ya ci abunsa ne. Wanda malaman suka ce a ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba ana nufin cewa wannan dukiya, kowace iriyar dukiya ka samu, Allah zai azurta ka da ita, ko ta halarce ko ta haram ne, zai iya baka arziki a cikinta. Kuma arzikin ne baka, wa mimma razaqnahum din zai iya baka. Shi yasa ya ce kulu washrabu min rizqi rabbikum washkuru la, ko kulu washrabu Min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Malamai suka ce a nan zaka gane cewa mimma razaqnahum da aka ce Allah yana azurtawa, ashe Allah zai azurta ka da halal, zai iya azurta ka da haram. Duk arziki ne. Zai iya baka arziki na halal, zai iya baka arziki na haram, ba na halal ba. Shi yasa sai ya ce kulu washrabu min rizqi rabbikum, ku ci ku sha daga arzikin da Allah ya baku. Kulu washrabu min rizqi rabbikum washkuru la ko baldatun tayyibatun ko wa rabbun ghafur. Kaga da aka ce wa rabbun ghafur, ana nuna cewa Allah mai gafara ne. Idan ka ci dukiyar haramu ka dawo ka mai da ita a masu ita, ka nemi tuba, ka nemi gafaran Allah, Allah zai iya gafarta maka. A nan malamai suka ce ake shigar da dukiyar halal ko ta haram. Da aka ce mimma razaqnahum din ba keɓance sai dukiyar halal kawai ba, zai iya baka har ta haram din. Da aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mimma razaqnahum, cikin abin da muka azurta su da shi. Ashe arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya baka kowanne, zai iya baka na halal din, zai iya baka na haramun din. An yi raddi wa mu'tazila kenan da qadariyya da suke cewa a'a, in ka samu dukiya in dai ba ta halal ba ne to ba arziki ba ne. A'a, malamai suka ce a'a, wannan yana nuna cewa in ka samu dukiya kowace iriya ce Allah zai iya azurta ka da ita. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su waɗannan mutanen da aka faɗa, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, da abin da Allah ya azurta su, su masu bayarwa ne, suna bayarwa cikin abin da Allah ya azurta su da shi. Bayarwa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna bayar da abin da aka azurta su da shi din. Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggaya mana wurare da yawa cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu yardan Allah ba sai kun bayar. Ka gani ko? Wa mimma razaqnahum yunfiqun ko? Saboda haka lan tanalul birra hatta tunfiqu, har sai kun bayar mimma tuhibbun, cikin abin da kuke so. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da za ku bayar, duk abin da za ku bayar ko wani alkawari da za ku ɗauka, Allah ya sani. Ku bayar ake nema. Shi yasa ya ce man qudira alaihi rizquhu falyunfiq. Kaji nan ma bayarwa ake magana. Wa mimma razaqnahu yunfiquna, liyunfiq zu sa'atin, mai wadata mai arziki ya bayar a cikin wadatarsa, cikin arzikinsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arziki ma bashi da shi bai samu ba, dan kadan yake samu, falyunfiq, shi ma aka ce ya bayar. Ba ce bakka da shi sai ka ce a ni kan ban ne, in an ce a bayar ka ce a ba da ni ake ba, ba da mu ake ba, ni ai ban ni da shi. Sai Allah ya ce kai da bakka da shi ma ka bayar, kai da bakka da shi ma ka bayar, wanda bashi da shi ma falyunfiq mimma atahu Allah, ka bayar a cikin abin da Allah ya azurta ka da shi. Abin da Allah ya azurta ka da shi komin kaɗan misa kenan, ko ya yake ka bayar, baka da uzuri cikin bayarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ka nemi tsarin wuta ko da da tsagin dibino ne. Yanzu a Ramadan ɗin nan ana azumi, an ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai ka ce kai na arzikin da aka baka zaka ciyar, wata kila an baka dibino guda ɗaya, arziki ne ko? Wata kila an baka dibino guda ɗaya kuma a cikin su zaka iya bayarwa, tunda Allah ya ce wato wanda aka kuntata masa ma ya bayar a cikin abin da Allah ya bashi. Yanzu idan Allah ya baka dibino guda ɗaya, ashe ya baka arziki, har ma za ka iya bayarwa wa wani, shine ka tsaga shi biyu ka miƙa wani rabi, shine ka bayar, shine ka bayar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, a cikin abin da Allah ya azurta su da shi suna bayarwa, suna bayarwa. Malamai suka ce to yanzu me ake nufi a nan da aka ce suna bayarwa a cikin abin da Allah ya azurta su da shi? Wani irin bayarwa, wani irin ciyarwa ake nufi? Aka ce wannan yana nuna cewa kamar yadda Abdullahi dan Abbasin Ko kuma Abdullahi bin Mas'udin ma ya kawo wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa dinarun anfaqtuhu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinarun a'taytahu limiskinin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'azamuha ajran allazi anfaqtahu ala ahlika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarin da ka samu ka bayar saboda Allah, ka samu dinare ɗaya sai ka ba da shi saboda Allah, ko kuma wani dinare, yanzu in muka ce dinare muna nufin dukiya da Allah ya baka, ko wace iriya ce ma, dukiyar da Allah ya baka sai ka bayar saboda Allah, ko kuma da ya baka sai ka ɗauka sai ka bayar don yanta, wato za a yanta wuya, ana neman wani a yanta shi yana cikin bauta, sai ka ba da wannan kuɗin aka yanta shi, dinarun a faktuhu fi raqabatin. Ko kuma a dinare ne ka bayar da shi saboda iyalanka, saboda waɗanda suke ƙarƙashinka, ‘ya'yanka da matanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a azamuha ajran allazi anfaqtahu ala ahlika. Dinaren da yafi kowanne lada wanda zaka samu lada a kansa, wato dukiyar da zaka samu lada da tafi kowanne lada shine wanda ka bayar wa iyalanka, shine wanda ka ɗauka ka bayar wa iyalanka. Kar ka ji an ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai ka ɗauki abin da Allah ya azurta ka da shi zaka bayar, sai ka ɗauki dukiyarka ka je ka tarabawa, ka yi tsammani wannan ita ce mafificiya. Ba ita ba ne mafificiya. Ciyar wanda zaka yi wanda babu kamarsa shine ka fara da cikin gidanka, ba wanda ya kai shi. Ciyarwar da za ka yi wanda babu irinta shine ka fara daga cikin gidanka. Dinarin anfaqtahu ala ahlika a'zamuha ajran, dinarin da ka bayar da shi a iyalanka ya fi girman lada. Misalinsa shine yanzu kana da iyalai, kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da yayu, kana da ƙanne, kana da 'yan uwa, sai wasu suka fito a waje ba waɗannan ba, sai ka ɗauka sai ka ba su, wane gashi, wane gashi, wane gashi, duk ka rarraba musu. Ka bar matarka, ka bar 'ya'yanka, ka bar danginka, duk baka ba su ba. To aikin banza kai, aikin banza kai. Ba za a ce ba za ka samu lada ba, za ka samu, amma idan ladan kashi 10 ne za a baka, to in ka ba wa iyalanka za ka samu kashi 10, in ka ba wa wannan na wajen ko bai fi ka samu kashi 1 ba, bai fi kashi 1 za ka samu ba. Saboda haka min mara zaka nahu yunfiquna ɗin nan yana nufin na kusa da kai shi zaka ba, sai dai bashi da buƙata. Sun kare kaf, ka zaga cewar gidanka ba wani mabukaci, ba mai buƙata a gidanka. Ka zaga danginka kaf ba mabukaci, ka zaga ƴan uwanka kaf ba mai buƙata. To sai ka fita waje kuma wanda musulunci ne kawai ya haɗa ka da shi sai ka bashi. Amma idan mai wannan haƙƙi biyun yana nan, to a shi za ka fara bayarwa kafin ka ba waninsa. Idan mai haƙƙin musulunci ya haɗa ku, dangi jini ya haɗa ku, in ka tashi bayarwa to a shi za ka fara bayarwa. Sannan da aka ce yunfiquna, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce mimma razaqnahum yunfiquna, cikin abin da muka azurta su da su suna bayarwa, aka ce infaq shine ka fitar da abu daga hannunka, abu ya fita daga hannunka ka ba wa wani, ka fidda abu daga hannunka ka miƙa wa wani. Da aka ce munafik ko nifaq, munafurci, ma'anarsa shine fita ake yi daga cikin imani a shiga cikin kafurci. Ka fidda abin da kake da shi na imani ne ka sa kafurci a ciki. Kisa Allah Tabaraka wa ta'ala yake qul antum tamlikuna khaza'inu rahmat rabbi idzan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ya ce da ya ba da taskokin nan, da ku kuka mallaki taskokin Allah duk suna hannunku ne. Idzan la amsaktum, da kun kame kuwa ba za ku bayar ba. Me khashyatal infaq, kuna jin tsoron fitarwa ku bayar. Shi mutum baya so ya fitar ya bayar, sai dai a fitar a bashi, amma shi a ɗabi'arsa baya so ya fitar ya bayar. Ashe da sai ku kame ku ki bayarwa. Saboda haka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa allazina yu'minuna bil ghaibi Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sune waɗanda a cikin abin da Allah ya azurta su da shi suke bayarwa. Sun yi imani da gaibu, sun tsayi da sallah, sannan cikin abin da Allah ya azurta su da shi suna bayarwa. Malamai suka ce wannan da aka ce wa mimma razaqnahum yunfiquna din yana nufin zakka ne ko kuma yana nufin kowane irin bayarwa? Nan ma malamai suka yi saɓani, amma dai abin da aka fi tafiya a kansa shine zakkar ma za ta iya shiga ciki, amma ita zakka yawanci an fi kawo ta da sunanta, tunda a cikin suratul Tauba za a faɗi zakkar ma, ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa sabili fariidatan min Allah. Duk za a faɗi, an faɗi ma waɗanda za a ba su zakka din. Kuma a wani wajen za a ce wa aqimus salata wa atu zakka. To sai suka ce to wannan idan ka ji an ce infaq ko kuma yunfiqun, su bayar, to ana nufin da bayarwa na zakka din da kuma bayarwa na tadawu'i na nafifili duka. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suka yi imani da gaibu, suka tsaye da sallah, sannan kuma suna ciyarwa a cikin, wato suna bayarwa a cikin abin da aka ba su. To alhamdulillah, ina ga za mu ajiye haka nan, za mu dakata nan. Allah ya karɓa mana albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya saka wa shehunan da alkhairi. Mulan mu Shehu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukan shehunanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya bukatunmu, kowa da bukatarsa da alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana a barkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.